Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ali Abbas, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda daga sannan nake masa zagaye duk sanda zan koma Sokoto, sai na baiwa wani bawa nawa da na zo da shi nan aikin kula da fulawa na gidanku. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, to kuma ɗaura. Ba zan miki karya ba Manga, ban taɓa san ki ba, amma kwatsam sai mahaifinki ya zo min da zancen, kuma a take a gurin ya sanya na mai alkawarin aurenki. Ko bayan ran shi babu yadda za a yi na tsallake sharaɗin alkawarin da na ɗauka tsakanina da Allah. Shine fa na je na samu mahaifina da zancen, amma tsakanin shi da Allah ya ce ba zan mishi haka ba. Dole na hakura, babu na biyun shi a garin nan da zan saka ya mai magana. Na je gun Ummu, amma kin sani ba ta saka komai nawa a gaba. Haka na yi ta yawo na rasa ya zan yi. Hanyoyi kala-kala na bi akan kaucewa aurenki, amma na kasa. A haka Zuhair ya ce na gudu kawai, amma girman alkawari ya sanya na kasa ɗaukar wannan matakin. Wallahi Manga, babu yanda zan yi ne ya sanya na tsaya aka ɗaura aurena da ke da mutanen da nake ikirarin dangina ne, alhali kuma ko saninsu ban yi ba. Bayan an ɗaura aurena na kara komawa wa mahaifina, amma fir yake yadda, duk da ban sanar masa an ɗaura auren ba. A haka ba don ina son Huda ba ya tilasta ni aurenta, ba zan iya yi masa musu ba. Dole na aure ta, wanda halinta na gari da yawan girmama ni ya sanya na fara santa. Abu ɗaya ne matsalata da Huda, shine rashin son talaka da rashin girmama shi. Komai yawan shekarun shi. Da kaina na yi ƙoƙarin na magance wannan matsalar, wanda ke ma shaida ce. Alhamdulillah ta sauya. Manga, bayan da kika ga na tafi ban dawo ba, mahaifina ne ya tilasta akan lallai in dawo kusa da gida, saboda shi mahaifin shi bai rasu ba da ran shi, kin san mai martaba takawa ai. Shine ya ce sai na dawo Sokoto na baro Kaduna, saboda ban tashi a nan ba, ban san komai game da mulki ba, waye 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 nashi. Dole aka min na dawo Sokoto. Manga, ban san ya zan yi da ke ba, yasa ban sake waiwayar ki ba, amma sai na yi yunkurin ganin kin dawo kusa da ni, ina kula da ke sosai. Yanzu kuma ba ni da abar so kamar ki, kuma zuciyata ta kasa daurewa rashin ki da kuma ganin ki cikin damuwa da nake kullum. Ki tallafa wa rayuwarki, ki amin, ki tallafa wa rayuwata, ki yafe min abin da na miki, ki agaza min. Mu nuna wa duniya mun aminta da juna, mata da miji mukaddara ce. Mu nuna wa duniya mun aminta da juna, mata da miji ne, mukaddara ce ya sanya muka yi wa juna nisa. Kuma a shirye nake da na nuna wa duniya ke matata ce kuma ina son ki. Kallon shi take yi ba kautawa. Tun da ya soma wannan maganar ita gani take komai tamkar a mafarki. Miƙewa ta yi da zummar barin ɗakin, ya rungumo ta gaba ɗaya yana bambaki. Ture shi ta yi da ƙarfi ta soma masifa, kukan ma ya gagara. Ban ce karya kake ba, ban kuma ce ba kai ba ne Aliyu Gadanga, amma dan kai ne na gane sai me, baka da imani wallahi. Kuma na yi da na sanin saninka a rayuwata, na yi da na sanin san da nake maka, na yi da na sanin aurenka a rayuwa, na yi da na sanin zuwa na duniya gaba ɗaya. Abu ɗaya zan sanar maka kuma wallahi summa tallahi kar ka saka a ranka wasa nake. Ni Hafsatu Manga na gama aurenka daga yau. Wannan fuskar ta zalunci da cin amana da ka sako ta karya, zan ɗauke ta ta karya kamar yanda zan mayar da soyayyarka ta karyar gaske a zuciyata. Ni ba wannan Aliyu Gadanga na aura ba. Aliyun da na sani shine mai faɗar Allah ya ce Annabi ya ce, yake kuma aiki da cewarsu. Ban auri wannan fuskar taka ba, saboda ba zan taɓa zama da kai ba. Ina so ka yi wa kanka adalci, kar ka ga daga wannan maganar daga nan, sabida kar ka ɗaga maganar nan daga nan, sabida Allah wallahi ba zan saurara maka ba. Zan je Kaduna da na kammala exam, kuma zan je court a raba aure na da kai kai tsaye. Malam mugu kawai, azzalumi, macuci. Matsawa ya riƙe mata hannu, tsabar mamaki ma ta kasa ƙwace hannunta. Haba Hilwa, ki tausaya min mana, wallahi zan iya rasa raina idan baki. Kai ka san tausayi ko ya Ali?
Ka san yadda na sha wuyar rashinka a kusa da ni? Ka san azabar da na ɗanɗana a kan rashinka? Bari ka ji, wallahi wa'annan hujjojin da ka kawo min wai kake ikirarin su ne dalilinka na takura ni, ka cutar da ni, ka tauye min hakina, ba su gamsar da ni ba, sam ba su kai matsayin da zan karɓe su a matsayin uzuri ba. Kai dai ka yi amfani da rashin ƙarfin mahaifina ka wulakantar da ni, da ka bar ni da igiyar aure. Ai da saki na kai tafiyarka, kana cewa Anti Huda ba ta son talaka, ai ta fi ka wallahi. Kai ne babban mugun da bai san hakkin ɗan adam ba, kuma ka rubuta ka ajiye, an raba aure na da kai an gama. Gwara ma ka ja bakinka a zuwan baka san komai ba, in nuna ni na gaji, in ba haka ba tonuwar asirinka, in ba haka ba tonuwar asirinka ka janyo. Kar ka yi duba da irin ƙarfin son da nake wa Gadanga, ka ɗauka wai zan sassauta maka. Gadanga na so ba wai Ali Abbas ba, kuma ba zan taɓa son Ali Abbas ba. Dama Gadanga na so kuma babu shi. Fuskar Gadanga karya ce, zuciyar Gadanga karya ne, soyayyar da nake wa Gadanga ma karya ne. Zan maka hauka idan baka buɗan ƙofar nan na fita ba wallahi. Dole ya buɗe mata da ƙafa ta bar gidan, shi kuwa kwantawa ya yi. Tafiya kawai take yi amma bata san inda take sanya kafarta ba. Wani irin tashin hankali take ciki mara misaltuwa, mara misaltuwa. Ta daɗe sosai tana ganin yanayin Gadanga, komai na Ali Abbas, hatta tafiyar shi da muryar shi, ta sha ayyana a ranta dama shine take so ba Gadanga ba, sai kuma ta tuna ya fi karfinta. Ta sha jin tana son ta yi ta kallon ƙwayar idanuwansa saboda yadda yake mata kama da Gadanga, amma ba ta taɓa kawo wa ranta cewar wai Ali Abbas shine Gadanga ba. Ta yaya ma hakan za ta faru a rayuwa? Me yasa ya zaɓi cutar da ita? Saboda tana talaka mara galihu, ko saboda ita ɗin ba mace bace? Kai tsaye gidansu wata friend ɗinta ta wuce da ke Locus, wacce dama tana cikin kawayenta na Sokoto. Tana yawan mata korafi akan bata zuwar mata. Ko da ta shige ɗakin Bilkisu bata kara fitowa ba. Yau dai ta kasa daurewa rayuwarta, zama ta yi ta gaya wa Bilkisu komai da ya shafe ta, tana kuka sosai tamkar ranta zai fita. Bilkisu ma kukan ta yi na tausayin kawarta, sannan ta ce, "Na sani abin da ya aikata a gare ki cutarwa ne, amma fa ki sani mijinki mijinki ne. Ban ce ki sake masa fuska ba ko kuma ki ci zarafinsa, no, ina dai so ki gasa shi cikin ruwan sanyi. Ki sani wallahi Hafsat, yanzu maza wuya suke yi. Idan kika kashe aurenki wuya za ki sha. Kar ki duba wai wata Huda, to sai me dan mijinta ne? Ki bi komai a hankali, sannan kar ki kuskura ki gaya wa wani wannan maganar da kika gaya min. Ki yi tamkar ba ki sani ba, shi ya je ya faɗa da kansa. Ki nuna masa lallai abin da ya yi ba mai yafuwa ba ne, kuma lallai ba za ki zauna da shi ba, amma kar ki tsaurara. Kin ganin nan miji nake nema ido rufe, so ki kula ki kuma kame kanki. Kar ki bari ya fuskanci kin razana. Ki daure ki yi komai yanda kika saba a gaban mutane ma, ku gaisa yanda kuka saba, kin ji?" Murmushi ta yi wa kawar tata, sannan ta haɗa da godiya ta yi zamanta a nan suka ci gaba da shan hirarsu. Ali Abbas bai koma gidan ba sai wuraren ƙarfe 7 na dare. Yana shiga ya haɗu da Yalwa, zubewa ta yi ta soma wurga masa gaisuwa. "Hudaisa fa?" ya buƙaci sani. Sadda kanta kasa ta yi ta ce tana ɗakinta, ba ta da lafiya ne tun bayan fitanka. Kai tsaye ɗakinta ya wuce, ya tarar tana bacci, alamun ta samu sauƙi. Bai tashe ta ba, ya bar ɗakin zuwa ɗakinsa. Sai wuraren ƙarfe 9 ya kara zuwa, ya tarar da ta tashi ta yi salloli ma tana cin abinci. Murmushi ya sakar mata. "Huda, aka ce baki da lafiya, ya jikinki? Na shigo ɗazu kina bacci, na ce ba zan tashe ki ba." Murmushi ta yi ta ce, "La, ai na ji sauƙi kuwa Abbi, kar ka damu, dama fa kaina yake min ciwo, na san stress ne na aiki." Jinjina kan shi yayi, Ki huta please baby, get well soon. Murmushi ta masa sannan ta ce, "An ce kun fita tare da Manga tun safe, amma ko yanzu na tambayi Yalwa ta ce da ni bata dawo ba ita. Well kai kuma tun mangari baka dawo." Ban neme ta ba, ban neme ta ba ne, na san kuma kuna tare. Wani irin tashin hankali ya shiga lokaci ɗaya, hakan ya nuna a fuskarsa. Haba Hudaisa, wannan wani irin rashin hankali ne? Ina zan je da ita tun safe har yanzu? Ni City Campus na ajiye ta tun safen nan. Yarinyar nan za ta ci kaniyarta a hannuna, wato yawo ta tsira ko? Ke kuma tsabar sabar sakaci ba za ki neme ta ba. Quarter after 9 fa yanzu. Shiru ta yi tana sauraron sa har ya kai aya sannan ta ce, "To Abbi, ya zan yi ni kam? Kana ganin fa ba ni da lafiya, kuma ma na san bata saba yin hakan ba. An tun kan mangariba nake bacci, tashi na kenan na tashi da yunwa sosai." Tsaki ya ja sannan ya ce, "Maza kirawo min ita a waya." Janyo wayar ta yi tana mamakin wannan masifan da yake ita a 'yan kwanakin nan, tana mamakin abin da ke damun shi. Abu kalilan ya saka jaraba. Sallama ta jiyo tun kan ta yi dialing ɗin nambar. Manga ce ta shigo. Yalwa ta sanar mata Huda ba ta da lafiya. Yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata ba wasa a lamuransa. Haka kurum ta tsinci kanta da tsoronsa da faɗuwar gaba mai tsanani. Sunkuyawa ta yi ta ce, "Ya Ali, ina wuni?" Bai amsa ba sai kallonta da yake cike da masifa. Dubanta ta mayar ga Huda. "Anti Huda, ya jikin? Ashe baki da lafiya? Wallahi ban sani ba, yanzu Yalwa ke sanar da ni." Murmushi ta yi, "Na ji sauƙi Hafsat sosai fa. Ciwon kai ne kawai Yalwa ke ɗaga muku hankali. Kar ki damu." Miƙewa ta yi ganin Ali na cikin ɗakin. "Allah ya baki lafiya anti, zan dawo anjima." Tana kaiwa ƙofa ya ce cikin tsawa, "Ke Manga, zo nan." Da kyar ta haɗiye yawu sannan ta juyo ta tsaya kawai. "Daga ina kike tun safe da kika fita school sai yanzu ƙarfe 9 ya gota kike dawowa?" Ɗagowa ta yi suka yi ido biyu ta masa banza. Ga mamakinta saukar mari ta ji a kuncinta. "Da wani shegen nake magana a nan ba da ke ba, eh? Na ce gidan uban wa kika je tun safe?" "Da safe Locust na tafi gidan su Bilkisu." Kare ya matsa fuska yayi. "Wa kika tambaya izini kan ki tafi? Kuma waye ma ya gaya miki ana kaiwa dare idan an fita? Wani sabon iskanci kika je kika koyo, eh?" Dukawa ta yi, "Ka yi haƙuri ya Ali, insha Allahu ba zan kara ba. Yayanta ne ya tsayar da ni akan zai dawo da ni gida, kuma sai bai dawo ba sai yanzu." Wani tashin hankali ya kuma shiga jin an ambaci namiji. "Wato tsabar kin raina ne, namiji ya kawo ki gida kuma kike gaya min kanki tsaye ko? An gaya miki cewar haka matan aure suke yi? Ko kin manta cewar da aure a kanki?" Cikin sanyi Huda ta ce, "Abin Amir, Mangafa ba ta da wayo. Tun da yau ne karanta na farko na ma laifi. Ka yi mata afuwa, zan mata magana, ba za ta kara ba insha Allahu." Tsaki ya ja fu ya bar ɗakin. Mamakin Huda kullum ƙaruwa yake yi akan lamarin Ali Abbas. Sai ka ce wanda aka yi wa turaren masifa. Da ma ta sani da bata ce da shi bata dawo ba. Duk ita ta janyo mata mari. Lallashin Manga da ke kuka ta hauyi sannan ta mata faɗa akan fita ba a san inda ta je ba, ba kuma neman izini. Haka zalika kar ta sake fita ta kai dare irin wannan. Hakuri dai ta bayar sannan ta tashi zuwa ɗakinta. Kuka kam ta sha shi ko Amir bata ɗauko ba. Lallai ma wannan mutumin ya zo da salon raini, amma za ta magance matsalar ne dole. Ƙofar da aka buɗe ne ya mayar da hankalinta wurin shi ne wurin shi ne ya shigo mata ɗakinta. Baya ma tsoron munafurcin gidan sarauta. Zabura ta yi za ta saka hijabi, ya yi azamar riƙota ga baki ɗaya ya manna ta a jikinsa. "Kin yi kaɗan ki hana ni ganin matana a duk sanda na so. Wa za ki saka wa hijab?" Kwatar kanta take so ta yi amma ta kasa saboda yanayin riƙon da ya mata. Kuka ta so mai, "Ba zan taɓa zama da kai a matsayin miji ba wallahi, mugu kawai." Sassauta riƙon da ya mata yayi, "Haba Manga, me yasa ba za ki rungume kaddarar da ta zo miki ba? Ki taimaka min mu rufa wa juna asiri, mu gaya wa su daɗi halin da muke ciki. Idan kunyar Huda kike ji, ni na miki alkawarin zan ma raba muku gida, zan kai ki gidana na.
Na arkilla. Dariya ma ya bata, ta kalle shi sheƙeƙe. Ya Ali, ba za ka gane ba ne wai kai? Wallahi na tsane ka tsana mafi muni. Mutumin da zai wulakantar da iyalan shi ba abin so ba ne. Ba na burin ma na zauna da kai na haifi ɗa mai irin mugun halinka. Ba na kuma son ganin ko da fuskarka ne. Gidan nan ma dan ba yanda zan yi ne, da ba zan zauna a ciki ba wallahi. Na gode wa Allah. Sauran min sati 2 na soma exam, ina kammalawa na barka da gidanka da komai naka har abada. Abu na gaba da zan faɗa maka shine, wallahi ko kana so ko baka so sai ka sake ni, ko ta ruwa ko ta tsaki ko ta masifa, kai ko ma ta me, saboda bana son ka, bana son mai son ka, na tsane ka. Kana nan ga ka Allah a baki, Fir'auna a zuci. Shiru yayi yana mamakin Manga, ko san da ya san ba ta da tsiwa, ba ta da rashin kunya. Lallai wannan abin ya girmi tunaninsa gaba ɗaya, bai zata haka za ta masa ba. Ƙwace jikinta ta yi sannan ta ce, ka fitar min daga ɗaki ko na fita. Ta faɗa a kufule, idanunta ya kankance, ya yi jajir tsabar masifa. Haka ya fice gwiwa a sace ya bar ɗakin. Lallai Ali ya ga Ali kenan. Bayan wata ɗaya da sati 2, har wannan lokacin kullum masifa ɗaya ce. Manga sam ba ta sake Magadanga, ta tsane shi sosai, ba ta son ganin shi a rayuwa. Gashi wannan ne last semester ɗinta, har ta gama project ɗinta da komai, gashi ta kammala exam, tana shirin tafiya Kedi. A zaune ta same shi gaban Fulani, ya yi shiru ya sadda kai, ita ɗin ma ba magana take ba, dama ta saba ganin su a haka, so bata wani damu ba. Kai tsaye wurin Fulani ta wuce, ta matsa jikinta sosai, ta kwanta ta ɗaura kanta saman cinyar Fulani. Dariya ta yi ta ce, wai auta, me yasa ba kya jin kunya ne yanzu? Saboda Allah idan kika kara sanifa. Dariya ta yi, kai haba Ummu, ni yanzu baki missing ɗina ba dan Allah? Tun da fa na fara exam ban hau cinyarki ba. Haka ake auta? Dariya ta yi sosai ta ce, to auta, kwanta abinki, aiki ya ce daga Allah, ba ta biyunki. Murmushi ta yi ta ce, Ummu, yanzu a misali Gadanga ya dawo, kuma ku gane yana da rai da lafiya, haka kawai ya guje ni, amma yana dawowa ya ce zai tafi da ni, ni matarsa ce, za ki yarda ki ba da auren, za ki yarda ki ba da autarki? Murmushi ta yi sannan ta ce, auta kenan, ai bari ki ji, in dai hakan ta faru wallahi kotu za ta raba ni da shi. Cutarwa kenan fa, ai da rashin shi, ai in dai da ransa da lafiyar shi, in dai yana da hankali ba zai so ma aikata hakan ba. Ke dai kawai ki riƙa addu'a kin ji? Lokaci kuma yayi da za ki daina zancen wannan mutumin, ki fuskanci rayuwarki na gaba. Auren kawai nake so ki yi in ga 'yan jikokina. Dariya ta yi ta ce, ai insha Allahu Ummu, idan na je Kaduna zan ce da su daɗi a raba auren. Ni kaina yanzu bana ma son sa, ina dai masa fatan alkhairi, in kuma ya mutu Allah ya ji kansa. Shafa kanta Fulani ta yi, amin auta, Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi, amin. Kan wani yayi magana sai ga kanwar Ummu nan Hajiya Mariya ta shigo da sallamarta. Matsawa ta yi kusa da su ta dakawa Manga duka a cinya. Ja'irar yarinya, maza ki tashi kar ki karasa mana ita. Kai yanzu Ali kana kallo zaka bar wannan gandamemiyar saman cinyar Umma? Murmushi yayi ya ce, ni Umma ban ma san yadda aka yi wannan ta zama auta ba. Kallon shi ta yi ta ce, to ai Ali tun da Hafsat ta rasu yaya Fulani take cikin damuwa. Duk inda ta ga Hafsa kuwa za ka ga ta liƙe wa santa. Wannan autar kuwa ita ce ta maye mata gurbin Hafsat. Da rashin fahimta ya kalle ta. Wace Hafsat ce ta rasu wai Umma? Murmushi ta yi ta ce, Ali akwai mantuwa, shi yasa aka ce uwa uwa ce. Ya macen da Allah ya baiwa yaya Fulani ƙwaya ɗaya ake ji da ita tamkar ƙurjin giwa. Allah ya mata rasuwa tunda ta yi bakon dauro, shine fa kaga duk ta damu tana son mace. Kai har ka manta Hafsat kenan. Ko da yake kai baka ƙasar har ta rasu, a hoto kawai ka ganta. Gabaki ɗaya mamaki ya bayyana a fuskarsa ya ce, wallahi Umma ban taɓa sanin Ummu Ta haifi ya mace ba, wai har ta rasu. Babu wanda ya sanar da ni wannan maganar har ita. Ita ma ta yi mamakin jin maganar nan, amma sai ta kawar da kanta gefe ɗaya kurum. Ita kuwa Umma mamaki ta shiga yi yanda duk kuka zauna da Ummi sai ta maka zancen marigayiya Hafsa, amma a ce wai Ali bai sani ba, lalle ma akwai rashin adalci. Yanzu Ummu, ko in kulan da kike nuna wa Ali har ya kai nan, kanwar shi a haife ta bai sani ba, ta yi shekaru 3 a duniya kuma har ta mutu bai sani ba. Gaskiya yaya Fulani, ki sauya wannan hanyar, ke ma shaida ce iyayenmu ba haka suka miki ba, ko da kike ta fari kuwa. Bata dai ce komai ba saboda ita ma mamaki take a ce wai bai sani ba. Ta makula har kwallaye da ya ji maganar, ita kuwa har ga Allah dalilinta na kara share shi har da rashin gaisuwar da bai mata ba sanda Hafsat ta rasu. Bata dai ce kala ba har Mariya ta gama mai bayani ya tashi. Abubuwa biyu suka masa tsaye: na farko zantukan Manga da Ummu, na biyu zancen kanwarsa da bai ma san da ita ba a rayuwa. Allah sarki, Kaduna, Nigeria. Tunda Manga ta dawo Kaduna take shirye-shiryen zuwa kotu a raba auren ba tare da Ali ya sani ba. Ana igobe zaman kotu ɗin, Huda ta sanar masa, ai haukace mata ya soyi kuma da ƙyar ya zauna. Washe gari 4 na asuba ta yi ya ce mata za shi Kaduna. Ba ta tsai da shi ba sai addu'a da ta mishi. Ta ji komai tun a ranar da ya bi Manga ɗakinta sanda ba ta da lafiya. Daga nan ta soma bibiyarsu har ta gano shi ne mijin Manga na zahiri, kuma ta bibiyi diary ɗin shi da ya rubuta komai ko da ya mutu. Ta sha kuka kam, amma ya za ta yi? Ita lafiyar ta ma take nema, ga ta da ciki wata 3, ta san arina. Ta dai ce ba za ta nuna masa ta sani ba tunda shi ma ya mata biris. A kotu kuwa alkali ya gama jin zancen iyayen Manga na buƙatar su ta raba aurenta ta huta tun daga yanda abin ya zama, kuma babu labarin shi har yau har izuwa yanzu. Kwatsam sai ga Gadanga a court hall ɗin. Mamaki Daɗi ya ji, wanda hakan ya isa gare su har Ali ya soma ɗaukar excuse a gurin alƙalin ba tare da ɓata lokaci ba. Ya zayyane musu komai har kayan da Max duk ya zo da bayanan. Ya gama ba da labarin da ya kashe wa ilahirin mutanen jiki, ya ba su mamaki. Ya zo ya kara da cewar yanzu na gane kuskure na, kuma na mata bayani tun a Sokoto, amma ta ƙi ta saurare ni. Ina son matana, ya mai shari'a, don Allah wannan kotu mai adalci ta yi min sassauci a bani matana mu tafi da ita. Kan alkalin ya yi magana, Manga ta soma bori. Wallahi ba zan taɓa zama da macuci irin ka ba matsayin miji. Ko gawa ta aka kai maka sai na yi wa wanda ya kai Allah ya isa, ko da kuwa iyayena ne. Ka sani wallahi babu wata shari'a a doron duniya da za ta tilasta ni zama da kai, mugu kawai. Ba kai ba ne Gadanga da na aura. Fuska ce, fuska kuma karya ce, kamar yanda fuskar take karya. Haka na ɗauki auren matsayin karya, soyayyar da nawa Gadangama karya ce. Ka yi wasa da rayuwata saboda ina talaka, ba zan kara baka dama ta biyu ka sake jefa ni cikin kunci ba wallahi. Ka sani wallahi zan nemo koma a ina ne na biya ka duk abin da ka kashe, amma ba zan lamunci zaman aure da kai ba. Tsawa alkali ya daka musu, suka nutsu a tare. Kai Aliyu, baka jin kunyar abin da ka aikata? Kana yaro ɗan gidan masu mulki kake sakin wannan wautar har haka? Yanzu me za ka sanar da mahaifinka? Ka san inda wannan labarin zai kai kuwa? Baka da labarin zubewar girmarsa da kimarsa da kake kira da hannunka? Sadda kansa kasa yayi, duk yanda ya so ya haɗe sai da ya yi ƙwalla. Da kyar ya iya furta, a gafarce ni ya mai girma mai shari'a. Gyaran zaman tabarinsa ya yi sannan ya ce, zan ba ku dama ku je gida ku sasanta kanku. Idan hakan bai yiwu ba kuma sai ku dawo nan da sati 2. Ba haka Manga ta so ba, haka zalika baban Manga ma ya shaka sosai, ransa ya ɓaci ainun. Haka suka kwasa zuwa gida, ran Daɗi ma a ɓace. A falo suka zauna dukkaninsu har Manga da Ali. Daɗi ne ya soma magana, amma Aliyu Abbas, Yau ka shayar da ni mamaki mara misaltuwa. Ban taɓa tsammanin haka daga wurinka ba. Ka aikata aiki irin na marasa ilimin addini. Ka yi wasa da igiyar aure matuka. Da ka san haka, da baka bari an ɗaura muku aure da ita ba. Kai ba yaro ba ne, tunda ai ita Huda ka ba ta hakkinta har tana da yaro da wani irin yanzu. Ka san cewar ko da mazan ta bi ba ta da laifi saboda tana da jiki da saboda tana da jini a jiki. Ka kuma yi yaudara, wannan ma ha'inci ne babba da zalunci, haɗi da cin amanar zaman tare. Ban ji daɗi ba, kuma wai har ni ka mayar gula. Ka kwashe ni muka je har Soba yawon neman ka bayan ga ka gare ni. Gaskiya ka zo da salon raini, kuma babu abu da zan ɓoye wa mai martaba. Ku shirya gobe har baban Manga za mu je gurin mai martaba, shi da kansa shine zai shari'ar nan. Ɗagowa Aliyu yayi da sauri. Dan Allah Daddy, kar ka min haka, ka rufe asiri na. Wallahi mai martaba zai iya tsine min. Ka taimaka min, ka rufa min asiri, mu bar wannan maganar a nan. Kallon shi Daddy yayi cikin takaici. Idan kai baka san hakkin ɗan adam ba, to ni na sani. Ka ci wa yarinyar mutane zarafi, ita da iyayenta. Wallahi sai ka sani, ni ma akwai hukuncin da na tanadar maka mai ƙwari sai mun je wurin mai martaba. Matsawa yayi kusa da baban Manga. Baba, dan Allah ka ce, Baba, dan Allah ka ceci rayuwata. Ba wai zuwa wurin mai martaba ɗin ba ne matsalar. Wallahi na san zaɓin Manga zai bi, cewa zai yi sai na rabu da ita. Ni kuma wallahi ba zan iya rayuwa babu Manga ba. Ita ce farin ciki na tun a baya. Dan Allah ku taimake ni, kar ku je da maganar nan wurin mai martaba. Baban Manga ya kalle shi. Lallai ka daɗe sosai kana bani
Globe circulatory system. Globe circulatory system.
Lallai ka daɗe sosai kana bani akan yawan hidimar mu da kake yi. Na zata duk kana yi ne saboda tausayin Manga. Ashe kai munafiki ne. Kai ne ka sanya yarinya mai juriya irin Manga ta kasa sukuni. Ka sayar mata da nutsuwarta. Ka sani ba zan hana maka matarka ba in dai ta ce ta zaɓi zama da kai, amma wallahi da zaran ta ce ba ta yi sai ka sake ta, tunda babu adalci a tattare da kai. Yau dai sai ga sarki mai jiran gado yana rarrafe yana roƙon gafara. Manga dai lokaci kankani bata ce masa komai ba. Yau shiru kawai ta mai har ya ida magiyarsa. Ta tashi ta wuce wurin Inno da bata san me ake ciki ba. Ita da matan Alhaji sun dai san an je kotu, amma ba su san labarin da ke gudana ba. Baban Manga ne ma da ya shigo gidan yake zayyane mata komai. Ita dai matsayinta na uwa nunawa baban Manga ta yi lallai a bar Manga ta koma wa aurenta, ya fiye mata yawon zawarci ana ta ganin kenan. Bayan isha'i kai tsaye Aliyu Gadanga babban man Amin. Bayan isha'i kai tsaye Aliyu gidan baban Manga ya wuce, suka gaisa tamkar ba komai. Ya ce da shi Manga yake so ya gani. Baban Manga ya ce, Ali, ai ba zan hana ka ganin Manga ba, tana ciki, ka shiga ɗakinta a tsakiya. Godiya ya shige ciki da sallamar shi. Inno ya fara cin karo da ita, ya sunkuya har kasa ya gaida ta. Mamakin sake masa fuskar da ta yi yake yi har ya mike ta dakatar da shi, ya koma ya sunkuya. Gyaran zamanta ta yi saman kujerar tsugunno da take kai, sannan ta ce, na sani abin da kai sam ba mai kyau ba ne, kuma matsayina na mahaifiyar Manga lallai ban ji daɗi ba sam, amma abu ɗaya nake roƙonka shine, na ji an ce ka dage akan za ka zauna da ita, to don Allah idan ka san ba so a ranka na Manga, ka sauwake mata ta yi aurenta da wani, amma in dai ka san za ka zauna lafiya da ita, ka kuma riƙe ta amana, ka ci gaba da rarrashinta, ni ma zan taya ka. Sunne kan shi yayi kasa. Insha Allahu Inno, zan riƙe Manga amana, wallahi ina son ta tsakanina da Allah. Wannan ma rashin tunani na yi, kuma insha Allahu hakan ba zai kara faruwa ba. Jinjina kanta ta yi. Ka je, Allah ya maka albarka, tana ɗakin tsakiya nan ne nata. Amin, ya furta cikin jin daɗin furucin Inna, sannan ya wuce ciki kai tsaye. Ya yi sallama a ƙofar ɗakin, daga ciki aka amsa mishi ba tare da ta san kowaye ba ta ce, shigo.
Zabura ta yi sanda ya ƙaraso cikin ɗakin, duk da yake doguwar rigar atamfa ce a jikinta, amma ba ɗan kwali a kanta. Tsaye yana kallonta har ta rarumo hijab ta saka. Me ka zo yi min kuma ɗaki? Matsuwa ya kusa da ita. Hilwa, don Allah ki saurare ni. Kallon shi ta yi sosai, amma ba ta yi magana ba. Don Allah Hilwa, idan mun je gun mai martaba, ki tallafi rayuwata, ki ce kina so na, kina so ki zauna da ni. Manga, wallahi ba zan iya rayuwa idan ba ke ba. Don Allah ki ji ƙaina. Kallon shekeke ta saya take masa. Allah sarki, wannan kenan. To ni ma kallon shekeken nan ya firgita ni, ban gane nufin Manga ba. Don haka kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.